Assalamu alaikum, kai tsaye kuna tare da Jamash Damba Kano. Sunana Jamilu Jamash, gani ga dogon ginga, dogo Mai Takwasara. Alhaji Sabo, ciyaman na masu taki na gidan Dan Tata da ke Kano, ya ce ga kuɗi naira 4,000 a baka, dogo Mai Takwasara. Ya ce shi kisan da aka yi maka bai ɗauke shi kisa ba, domin tafiya kai kaza mai ka faɗi, kuma yana sa ran a garin nan ka ba shi alƙanin Bello. Me za ga wa duniya kan wannan?
Eh, gaskiya ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai gida Sabo mai kamfanin taki a jihar Kano. To yaron ka ko wance na hannun daman ka Mai Takwasara ya ga sako irin ƙoƙarin da kai mai, saƙon da kai ya shigo hannu. Na gode sosai. Ubangiji Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Wanda ya ke bin ka da sheri, ko mace ko namiji ko yaro ko babba, Ubangiji Allah ya tsare ka da shi, Allah ya kautar da shi, ko miye ya ɗauko in dai ba na alkhairi ba ne.
Ya ce duk da ka kawo masa da Gallan Bello a gidan, shi ya san babban kyautan da zai maka wanda ba za ka manta ba.
Da yardan Ubangiji Ali, kamar na buge shi ne in dai muna yiwo da gobe, da yardan Ubangiji. Ai in kai ne yau ba kai ba ne gobe. Allah na nashi, yana kallon duk abun da kake yi. Da rabonka ya zo, baka da masaniya za ka ga abun. Allah dai ya samu na hannu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma na ga sako, na gode mai gida Alhaji Sabo mai kamfanin taki jihar Kano. Yaronka ya gani sosai, ko in ce na hannun damanka. Na gode, Allah ya karama dukiya albarka, na gode sosai.
To malam mu.
5:41 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamasha ke tare da ku kai tsaye a nan SO, inda damba ne tsakanin Shagon Lawalin Gusau da shi da mai 'yan layin Guramada. Mai 'yan layin Guramada can bayan mai kallo gajeren wando baki. Shagon Lawalin Gusau, dogon wando fari. Musa na Garba maganin babba sa sabon garin Gobir. Alhaji Ɗahir mai kemis. Unguwar Gayu Sahara Sakwata, saƙon ga da fata alkhairi ya shigo. Abubakar dan Sakwato, Bakar dan Sakwato ya masa dukan sakwara dan Lagos. Alƙali dan tsakiya ya soke wannan kisa, wanda ni kaina ba san menene dalilin wannan soke kisan ba, ke kisan ba. Ya sake masa dukan sakwara dan Sakwato a wannan kari. Ya ji hannu mai zafi yana tattakawa. Alhaji Kaza sace ta si an ɗauko take su inda za su fafata don bayan macin yau. Dogon Messi,
Muhammadu Sani gidan dare, wato wannan wasa ne na farko a duniya dan tsakanin Dogon Messi, yaro mai zamani, da shida yaro taɓa, wato shi da Tabara.
Eh, to lalle kan tsakanin Dogon Messi da Bahagon Tabara dambe ne wanda yan kallo a kowane gehe suna so su ga da wannan dambe zai kaya, saboda Bahagon Tabara dan dambe na wanda bai wasa yana kai dambe. Dogon Messi ma bai wasa, bai wasa, kaiwa ya kai. So kaga dambe ne wannan wanda ba zai wuce turmi ɗaya ba. A tashin farko mai rabo zai ɗauka naira 50,000 ne dama aka aza a wannan dambe na tsakanin su. Shi Bahagon Tabara matashin ɗan dambe ne wanda yake jin ƙarfi a jikin shi. Shi kuma Dogon Messi gogaggen ɗan dambe ne wanda kaga ya ci garkuwan Cindo a baya a jihar Katsina, kuma garkuwa ya rama a wannan gidan. Shi kuma shi kaɗai ne kisan da yake da shi a wannan gidan. Garkuwan Cindo kaɗai ne ya ci shi a wannan gidan. Shi ma Bahagon Tabara dukkanin su kowa kisa ɗaya yake da shi a wannan gidan. Kaga Dogon Messi a yana wato cikin 'yan damben da a ɓangaren a Jamus, wato a ɓangaren Jamus a arewa kenan, suka bugun gaba da shi, suke jin daɗin, wato suke jin daɗin yadda yake fafatawa, saboda yana musu wuri suka so. Inda su ma a ɗayan ɓangaren, wato kaga Dogon Messi kenan wanda yana lokaci a wannan gidan, so ɗaya aka ci shi a wannan gidan, kisa ɗaya yake da shi. To shi ma Bahagon Tabara kisa ɗaya yake da shi. To kaga dambe ne wanda tsakanin su wuta wuta na zahi zahi ne, kowane su kawo wa yake yi.
To na ce ya zaka gaya wa mutane yadda kake kallon wannan wasa wanda kowannensa yana da tsayi, sannan shi Bakon Tabara idan ya duka ba a cin ya, sannan Dogon Messi dan dan ba ne mai wayan gaske. Ya kace ganin wannan wasa nasu, kake gani a harshen ka za a iya tashi a wannan wasa?
Eh, to lalle dai kan Bahagon Tabara dama idan ya buga, in ya samu ya kaci, da ya buga in dai ya same ka to za ka kai ƙasa. Shi kuma Dogon Messi wayon da yake yi na rashin tsayi da Dogon Messi yake yi da kuma kaiwa da yake yi, yana tasowa ya tuma biyu yake yi, idan zai je zai tashi da gudu, ko idan ya je zai tuma kuma. So dan nan mai mugun wayo wanda baya bari a rake shi, da ya ga alamun za a rake shi zai tuma. To kaga tsakanin su da Bahagon Tabara, dukkanin su Bahagon Tabara matashin ɗan dambe ne wanda yake yana jin ƙarfi a jikin shi.
Yana jin jikin shi a wannan lokaci. To kaga wannan dambe ne wanda zai kashi 'yan kallo kawai, sai dai mu yi fatan.
Kaga kamar yadda Mai Takwasara ake karanta masa cewa ya kamata ya kama jikinsa a wannan wasa, domin saboda ya san yanayin Dogon Messi yadda yake zuwa a wasansa.
Eh, to lalle kan jama'a, wannan dambe ne wanda zai ɗauki 'yan kallo a wannan gidan. Wato shegen mota wuta wuta Bagon Aliyaro ne yake ci gaba da ba shi shawara, yake faɗa mishi yadda ya kamata ya tarbi dambe tsakanin shi da Dogon Messi. Ganin cewa Dogon Messi gogin 'yan dambe ne, ya ci garkuwan Cindo a jihar Katsina, sannan kuma a wannan gidan kaga ya yi ma Bahagon a shagon a gantsare mai dambe back to back a wannan
Back to back haka yake.
Minti 16 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jamal ke tare da ku kai tsaye, inda za a fafata dambe tsakanin Bagon Tabara. Bagon Tabara ne kamar inda kuka ji dan dambe ne wanda yake da, kamar inda kuka ji cewa Bagon Tabara dan dambe ne wanda yake da lokaci kuma yake da karsashi a gare shi, inda sun fafata na ba wannan gida, ya fafata dambe inda faduwarsa guda ɗaya ne a wannan gida, inda ya samu nasara akan Raba Bagon Ibola, inda shi ma Dogon Messi wanda a wannan gida shi ma faduwarsa guda ɗaya ne, wanda ya yi wa Bagon a gantsare back to back a wannan gida. Kamar yanzu da kuke gani, Dogon Messi shine can baya mai kallo. Wannan dambe ne shine yan kallo suke jira na faɗin duniya su ga cewa inda za a caskale tsakanin Dogon Messi wanda ke hannun hagu mai kallo, gajeren wando baki da kansa ruwan ƙasa, inda wannan yaro Dogon Messi ya hwada rami. Dogon Messi, Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Dahir mai kemis, unguwar Gayu Sahara, Abubakar mai wake, sabuwar Kara, Oyo State, Nigeria, duka suka ce Allah wasa lafiya, tashi lafiya. Bagwata Bara yana zolaya Dogon Messi, wato dai a wannan wasa ko guda ɗaya ba a ƙarisa ba, inda Dogon Messi ya yi amfani da ƙwarewa ya farmake Bagon Tabara. 5:55 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Jamilu Jama'a ke tare da ku kai tsaye a nan SO, inda damba ne ake fafata a tsakanin Bagon Washa daga ɓangaren Gurama da dogon wando ruwan ƙasa, hular saki a kansa da shi da kadara wuta da muza. Wannan karin hawa zarra ta farko kenan da Bagon Washa yayi, ko ya fita lafiya. Hular kowa ta faɗi, hular kadara ta faɗi. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Ɗahir mai kemis, unguwar Gayu Sahara, ya ce Allah sa yi wasa lafiya, tashi lafiya. Abubakar ɗan Sokoto mai wake, sabuwar Kara Oyo, farmaki mai kyau, kadara wuta da buza na bari. Bagon Washa, Bagon Washa, kadara wuta da buza, zarra ta farko wanda shagon Bagon Washa ya hau, ko ya zauna ko ya zame. Kadara, kadara akan kari shagon Bagon Washa, kadara wuta da muza, Bagon Washa, farmaki mai kyau, kadara wuta da buza, shagon Bagon Washa daga ɓangaren ja, daga ɓangaren Guramada, kadaran wuta da buza, kadara shagon Bagon Washa, Washa da bungare, kadara na bai shagon Bagon Washa, kadara akan kari shagon Bagon Washa. Alƙali da tsakiya ce a je a sha ruwa a dawo. Alƙali da tsakiya zai da su fafata a dabbar turbi da bi tsakanin kaddara auta ɗan munza, kaddara na Ramadan Garba, kaddara na ɗan buza, inda suke fafata dabbar da shida Bagon Washa ɗan Guramada a nan SO, inda mu ma za mu kewaya comment section mu ɗauki saƙonnin gaisuwanmu daga hannun masoya da suke turo mana da saƙonni. Musa na Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, gwaninka ya taka, kaddara auta na muza. Muhammad Yau ɗan sandan Najeriya mai gatar boda, Dr. Mansur Bardan Nasaru, duka suka ce Allah ya sa ya wasa lafiya, tashi lafiya. Alhaji Ɗahir mai kemis, unguwar Gayu Sahara, Lami ofisa, farmaki mai kyau, Kadara wuta da muza yana bari Bagon Washa na kai mai dambe. Kadara, shagon Bagon Washa, Kadara, Bagon Washa, Bagon Washa, Kadara wuta da buza yana lissafa. Kadara kan karin shagon Bagon Washa, shagon Bagon Washa, Kadara wuta da buza, shagon Bagon Washa. Masu kallo, har ila yau dai shagon Bagon Washa shine hannun hagu mai kallo, dogon wando ruwan ƙasa daga ɓangaren Guramada, inda Kadara wuta da buza daga ɓangaren Jamus, gajeren wando ruwan doka, cin guda makwado. Kadara, Kadara akan karin shagon Bagon Washa, ya tura Bagon Washa da'ira ta 17. Kadara ya hana shi sakat. Kadara rataya alƙali da tsakiya. Shagon Bagon Washa, Kadara na wuta ɗan buza, shagon Bagon Washa, Kadara na wuta ɗan buza, shagon Bagon Washa, Kadara, shagon Bagon Washa, Kadara na wuta ɗan buza. Alƙali ɗan tsakiya ya raba wannan fafatawa, inda Jama'a ke sake tare da ku a wannan yammaci, inda za mu shaida fafatawa tsakanin Dogon Sarƙa daga ɓangaren Guramada, Biyan Sama'ila can bayan mai kallo, gajeren wando baki, Musa da Garba maganin babban sa sabon garin Gobir, Alhaji Dahir mai kemis, unguwar Gayu Sahara Sokoto, Alhaji Ɗanlami, wato Ɗanlami ofisa Arewa kowa naka, mai gidan wanka Sokoto Modern Market, Dr. Mansur Bardan Nasaru suka ce Allah ya sa wasa lafiya tashi lafiya. Abubakar dan Sokoto mai wake, sabuwar kara Oyo. Dogon Sarƙa, shagon bis biyan bagon biyu, farmaki mai kyau, bagon biyu, tashi mai kyau, Bagon Sarƙa akan karin biyu Sama'ila, rataya mai kyau, biyu Sama'ila, wato bagon biyu yana bari Bagon Sarƙa na mar haƙarƙari. Bagon biyu, bagon biyu, bagon biyu, bagon biyu, bagon biyu ya bari Dogon Sarƙa.
Shi ba ni kyautar bashin, na gode, sannan na sarkin yamma.
Alƙali na tsakiya zai da su fafata a dambar na biyu tsakanin bagon biyun Sama'ila daga ɓangaren Jamus, Dogon Sarƙa daga ɓangaren Gurama. Da Dogon Sarƙa ya tada dogon kari yana hwadawa rami. Bagon biyun Sama'ila, bagon biyun Sama'ila ya je ya sako jan hula janjaros, inda Dogon Sarƙa ke sanye da hular saki. Dogon Sarƙa akan karin biyun Sama'ila ya kora biyun Sama'ila da'ira ta 17. Farmaki mai kyau, biyun Sama'ila yana cikin haɗari. Biyun Sama'ila ya cire hular ya jefar. Bagon Sarƙa, biyun Sama'ila, biyun Sama'ila, kowanne su ya ji kowa. Biyun Sama'ila, Dogon Sarƙa, Dogon Sarƙa, biyun Sama'ila. Ana cin kuna makwaɗa a yammacin yau, wanda wasan Dogon Sarƙa na biyu kenan a yammacin yau ya kama da kyau. Sagalo, Sagalo, ba a san wa ake kwara ba sai wanda ya kwaɗi. Sagalo, Bagon Sarƙa, Bagon Sarƙa ya dake shi a da'ira ta 12, wanda bakinsa ya ci kore ɗan gujile.
Ƙarfe 5 daidai agogon Najeriya, Nijar, kamar da jami'in jama'a shi ta da ku kai tsaye dan bane. Auta Musa Galage hannun hagun mai kallo. Jallo shagon Bago Mai Takwasara wannan wasa. Shagon Musa Gelenge da Gyale Mai Takwasara.
Ya daure.
Ɗan yalan Mai Takwasara, Shagon Musa Gelange.
Mu je dambe.
Hannun hagun mai kallo, gajeren wando fari. Ɗauki ba daɗi, farmaki mai kyau, shagon.
Autan Musa Jalange.
Shagon Bagon Mai Takwasara.
Musa Jalange. Shagon Bagon Mai Takwasara.
Shagon Bagon Mai Takwasara, Autan Musa Gelange.
Mu je zuwa mahaukaci ya yi kura.
Ɗan yalo.
Shagon Bagon Mai Takwasara. Autan Musa. Kai muna da dambe.
Autan Musa Gelange.
Buga ku buga in ba za ku buga ba ku.
Autan Musa Gelange ya ɗauke wannan farmaki.
Sauri, abokin nan kana can da ɗaura hannu ne. Kai na miji na me? Ɗaura hannunka da sauri. Mu je da sauri kai. Mu je mana. Mu je. Mu je. Ai ba ka bari a kai ta bakin ɗaki haɗa su da
Shagon Musa Gelange. Shagon Musa Gelange a kan karin.
Shagon Musa da fari.
Yalo Na Dogo Mai Takwasara.
Kwasara shine baki. Da wani wando.
Shagon Musa Gelange.
Ya ga dambe nan. In ba za ku yi ba ku kauce kuma mu yi.
Farmaki mai kyau, Shagon Musa Gelange.
Mu je ba sauƙin ciwon arno. Ba da ɗiwa da gishirin nono da kanwa. Shagon Bagon Mai Takwasara. Autan Musa Jalange. Shagon Bagon Mai Takwasara.
Autan Musa Gelange.
Yan dambe kowane ɓangare kowa yadda riga ta yi. Wai ya buji kai. Sauran iris jami'a ya ce yanzu na tura kule da.
Shagon Musa Gelange.
Mu je a yi tare.
Shagon Musa Gelange.
Autan Musa Jalange. Autan Musa Jalange. Shagon Bago Mai Takwasara. Autan Musa Jalange. Shagon Bago Mai Takwasara. Ka je ta cikin gurma da duk wanda kare na kamo shi ko mutum in baka samu ba ka samu. Ina abokin nan naka? Wani ina shi ke gudi shi da Allah.
Shagon Musa Gelange.
Ina yake?
Shagon Musa Gelange.
Laga ka daura hannunka. Daura hannunka.
Shagon Musa Gelange.
Salati. Rafali.
Shagon Musa Gelange.
Ba shi salatin sa musu. An sa salati kai da Allah. Samu wanga.
Ɗan gyalan Mai Takwasara.
A sama sallata, a sama abokin nan ga salati. Tau mu je zuwa kai. Mu je mana.
Shagon Musa Gelange.
Turmi ɗaya. Saura turmi ɗaya.
Shagon Musa Gelange. Idan tsakiya da su babata da baturmi na biyu. Shan guda makwado. Shagon Musa Gelange.
Kai ni ban san kana da kowa ba da.
Ɗan gyalan Mai Takwasara. Shagon Musa Gelange.
Daɗi ga.
Ɗan gyalan Mai Takwasara. Shagon Musa.
Wai kai ɗan miji dambe.
Kuma ya yi ɗan ficewa.
Sama za le dama na ƙarya.
Ka tashi gaba.
Sama za le dama.
Shagon Musa Gelange.
Kai ni ban san kana da kowa ba da.
Shagon Musa Gelange. Ɗan gyalo, farmaki mai kyau. Ɗan gyalo.
Na gode ma Alhaji Garba na Ahmed Ali, na gode.
Kowa na zuwa da nasa salon. Ɗan gyalon Mai Takwasara shiga ba daidai ba.
Sai kai tsoka ko ka faɗi ko ya faɗi. Shagon Bago Mai Takwasa.
Ɗan gyalo.
Sai jalange wai ana dan ana rawa da iskanci. Kai yanda mai kula.
Shagon Mai Takwasara.
Yanda mai sun lalace. Da na ƙarshen zamani kana ban tausayi. Sai kai kanka me kai wanda za a rawa da buru uba kai. Sanu buge shi ko ya buge ka. Mu je mana. Mu je. Mu je mana. Mu je da sauri. Mu je da sauri kai.
Ya da kaya hwaɗi.
Yau ranar faɗuwa ta.
Neman fasa. Dambe turmi na farko tsakanin ɗan yalo daga ɓangaren Gurma da hannun dama mai kallo. Dogon Autan Mamman. Dambe ne na neman fasa. Wanda ɗan yalo daga Gurma da ya sallami Dogon Autan Mamman. Dogon Autan Mamman ya ɗauki matsaya ɗan yalo. Ɗan yalo. Dogon Autan Mamman. Ɗan yalo. Ɗan yalo. Dogon Autan Mamman. Ɗan yalo. Ɗan yalo. Dogon Autan Mamman ya fita da gudu. Dogon Autan Mamman. Ɗan yalo. Ɗan yalo. Ɗan yalo. Ɗan yalo. Dogon Autan Mamman. Ya ba da fansa yana neman ya kwanta. Ɗan yalo. Dogon Autan Mamman. Ɗan yalo. Ɗan yalo. Ɗan yalo ratiya mai kyau, kowa na dukan kowa. Ɗan yalo. Alƙali ɗan tsakiya ya ci a ji a sha ruwa a dawo.
A wannan ƙonewa da aka yi, alƙali da tsakiya da su fafata a dambar turmi na biyu tsakanin ɗan yalo shagon bago ɗan ladi da geza da shi da dogo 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 sun kuda makwada wannan wasa. Dogon auta mamman, ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo, dogon auta mamman, ɗan yalo, shan kuda makwada wannan wasa. Ɗan yalo, ɗan yalo, ɗan yalo, dogon autan mamman, dogon autan mamman a kan kariya na cin kuda makwado. Ɗan yalo, ɗan yalo, dogon autan mamman, ɗan yalo, dogon autan mamman ya kai shi da'ira da 18.